إلا كانوا عنه معرضين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين، وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa ma yatihim min zikirin min ar-rahmani muhdathin illa kanu anhu mu'ridin. Waɗannan mutanen Makka, mutanen ka ya Rasulullahi, ma yatihim min zikirin, babu wani ambato na Alqur'ani da zai zo musu minar rahmani, daga sarki ar-rahmanu, muhdasin, abin jaddadawa sauka, illa kanu anhu mu'ridina. Qur'ani na ƙara sauka, suna ƙara kau da kai cewa ba za su yadda ba, ba za su imani ba, suna bujirewa Alqur'ani. Muhdasin, Alqur'ani kadimi ne, ba fararre ba ne ba. Ma'ana muhdas shine aya ta sauka jiya sabuwa daga wajen saukarta, sun ji sun ce ba mu yadda ba, wata ta sauka ita ma haka, wata ta sauka. Muhdasin, aya na sake jaddada sauka, suna ƙara eh mun yadda da to wannan, to wata ce ba mu yadda ba. To kaga akwai imanin kenan, akwai da wata ma. A'a, duk wata aya da ta sauka kamar haka ake cewa, sai sun wuce kan wannan kau da kan, ba su yadda da ita ba, ba su imani ba. Shi kau da kai, abinda ake cewa kau da kai, ma'anarsa guda biyu ce. Akwai kau da kai kalban wa kaliban, to ita ce ta kafirai wannan. Kau da kai kalban wa kaliban, sun kau da kai a zuci, ba kau da kai haka ba, zuciyar ta ce ba mu yadda ba, to kuma aikin ma ba a gan shi a fili ba. To kaga zahiri da baɗini sun kau da kai. Wannan shine ake cewa to wannan duk wanda ya yi Ƙur'ani, wannan ai kafiri ne. A zuci bai yadda ba, kuma a zahiri bai aikata ba, ya zama mai, ya zama kafiri. To akwai ɗaya kau da kan, shine shi kuma wanda a zuci an yadda amma baka aikata ba. Ka yadda wannan Allah ya faɗa, ka yadda hukuncin Allah ne, amma baka aikata ba, baka bi ba, baka yi ba. Shi kuma shi ba kau da kai kenan ba? Ko shi za a kira shi, me za a kira shi wannan? To ka je wajen likita, baka da lafiya, likitan ƙwararre da kai ma ƙwararren ne, ka je ka wasu masa cutar, ka ce a wannan abin da yake damun ka kaza da kaza da kaza ne, ya rubuta ma magani, ka karɓa, ka tashi kai shaking ɗin hannunsa, ka ce thank you, na gode, na gode. Sai ka taho, kana fitowa sai ka yadda takardar maganin, ka ƙi zuwa ka sai maganin. Ya sunan wannan? Abin da ya wasafa maka baka aikata ba, to wannan thank you din mece ce amfanin ta? Ko an gane? To Qur'ani Allah ya yi magana, ka ji ka yadda, amma ka ki aikatawa, aikace kuma baka aikata wannan abin da ka yadda da shi din ba. To irin wancan na likitan kenan. To shi za a kira shi shine. To wancan dai kafirci ne, ba a yadda a zuci ba, ba a aikata a zahiri ba. To wannan an yadda amma an ki aikatawa, to a nemo masa suna mana. Rafkana. Ai rafkana mutum bai san yayi ba, ya rafkana. Shi ma kau da kan ne kawai, samun shi a kau da kan wani iri. Ka kau da kan daga barin aiki da abin da ka yadda da shi a aikace, an gane? Ka yadda za ka lahira, ka yi imani ita kai eh, amma kana cin kuɗin mutane, kana zaluntar mutane, kana cutar mutane, kai wannan. To wannan aikin irin wanda ya yadda za shi lahira kenan? Irin aikin irin wanda zai je ya san zai tsaya gaban Allah kenan? Aikin mai neman aljanna kenan? To ya abin yake? To haka abin yake. Da haka Allah ya ce mutanen Makka ma ya tihi min zikirin minar rahmani, babu wani ambato daga sarki arrahmanu da zai zai musu sai sun kasance sun kau da kai daga gare shi. Mu duba wani abu a nan da Allah ya ce ambato bai zo musu ba daga, bai ce min rabbihim ba, Bai ce minal ganiyi ba, bai ce minal azizi ba, sai ce minar rahamani. Me kai ka san akwai wani abu a wurin? Ba aje wani suna ba sai sarki arrahamanu. Daga shi wannan ambatan ya zo. To jingina cewa ambato ya zo daga arrahamanu, to ba abin da zai fito daga arrahamanu sai rahama. Ashe ƙur'ani rahama ne. Wannan ne ke nuna cewa alƙur'ani rahama ce. Aka sa jingina cewa rahama ta zo daga wurinsa, shi alƙur'ani rahama ne. Ɗaya kenan. Wa aka saukarwa? Wanda aka shi ma sifanta shi da ma arsalnaka illa rahama lil alamin. Mumine mun ji daɗi, muna tsakanin ga ƙur'ani a gabanmu, ga annabi a gabanmu, ga ƙur'ani a bayanmu. Abin da ya ce annabi a gabanmu, shi yake jagorancin abin da za mu tafi da shi kan alƙur'anin. Rahama baya, rahama gaba. Don haka duk wanda bai rungumi waɗannan rahamomin ba da yanda ya kamata, ya taɓi. Wanda kuma Allah ya datar da shi ya rungumi rahamomin nan guda biyu, da soyayya da biyayya, babu wanda ya ɗin halittar ta Allah gaba ɗaya, gaba ɗaya, na farkon da na ƙarshen fa, ba ina maganar na yamu na yanzu ba. Wanda duk ya rungumi alƙur'ani ya so shi, ya tsaya a kansa, ya rungumi annabin alƙur'ani, wannan rahamar ya shige ta, ya kutsa ta, ya rungume ta, ya same ta, to wa ya kai shi a duniya? Sai dai wanda ya kai shi ko ya fi shi, wanda ya fi shi rungumar ko karɓar rahamomin waɗannan na ƙur'ani da wannan. Da haka yana da kyau yan uwa, lallai a nemi yanda za ka san ta yaya za ka rungumi alƙur'ani, ka so shi, ka bi shi, ka tsaya a kansa. Ta yaya za ka tsaya kan soyayyar annabin da aka sauka wa alƙur'ani, ka so shi, ka bi shi, ka tsaya tare da shi a cikin zuciyarka. Wannan dole bawa ya nemi wannan. A nan mafita take kyakkyawa ta lahira. Wanda yake son haka, wanda yake son alƙur'ani ya kasance ya abuce shi dangane da alƙur'ani su hanyoyi. Shi alƙur'ani, waɗanda za su nemi zama mutanensa kala biyu ne, babu na uku. Ko dai wanda yake so ya zama ahalin alƙur'ani, amma shi bai san abin da alƙur'ani yake cewa ba. Duk wannan abin da za a karanta bai san me aka ce ba, in ba fasara masa aka yi ba. Shi a karan kansa bai san abin da ƙur'ani yake cewa ba. To wannan ya zai ya zama mutumin alƙur'ani? Eh, akwai mana. Na farko, lallai ya zama a kullum ɗinsa yana da wani abu da ya ajiye da zai ringa karantawa na alkur'ani, ko bai san fasara ba, ko warka ɗaya ce, ka aje minti 10 ko 20 ko 15 ko 5 ma, a ce wannan a yau ka aje ta dan to kana so ka zama na alkur'ani. Ka ji ɗaya. Na biyu, sanda kake karanta wannan alkur'anin, ko baka san me kake cewa ba, ka halarto zancen ubangijinka ne kake karantawa, ka gararumo dukkan azama ta Allah, ka kalle ta a cikin zuciyarka sanda kake karanta zancen Allah din. Ko baka san me yake cewa ba, shi yake magana da shi kake tare. Wannan azamar ta zauna a zuciyarka sanda kake karanta kowane baki na kake cewa ba. Ka ji me? Ka ji biyu. Sannan abu na uku, ka kasance wanda za ka ringa neman ko da fassara aya ɗaya ce daga wurin wanda ya sani, kana sanin mai ƙur'ani ya ce, ko ɗaya ce, don kai tadabburi a cikinta. Abu na huɗu shine ka nemi halakatul ƙur'ani, inda ake karanta alƙur'ani, ka zama kana abuta wurin. Kakka bari baka je alarammomi na tilawa, kai Allah ya sa ba tilawar, je ka ka zauna gaban su Malam Garba, suna karantawa, suna rangaji, kai ma kana rangajin. Eh mana, kana jin daɗin ana karanta littafin ubangijinka, kana gefe a masallacin alƙur'ani. Abu na huɗu ko na biyar, zama mai kyautatawa mutanen alƙur'ani don san alƙur'ani. Tunda kai Allah bai baka ƙur'anin ba, zama mutumin mutanen alƙur'ani. To gaskiya Wanda bai san abin da yake karantawa ba, idan ya tsaya da Alƙur'ani a haka, zai zama min ahalil Ƙur'ani. Zai ji ya ƙara san Ƙur'ani, kuma ya tsaya da kwatanta abin da Ƙur'anin yake faɗa inda aka gaya masa. To wannan kenan. To wani shi na biyun shine wanda yana karanta Alƙur'ani kuma ya san abin da Allah yake cewa. To shi wannan wazifarsa, in yana so ya zama cikakken ahlul Qur'ani, ya zama karanta Alƙur'ani. Ka dan ka haddace Qur'ani gangaren kake kai haka kawai karanta shi, zaka faɗi, zaka sauka daga cikin darajar ahlul Qur'ani. Wallahi sai kana karanta shi tilas, ko ka iya shi ka ce to ai akai na yake, to akan kai ke karantawa aka ce kai ba ce aka ka bashi akan ka kawai ba. An gane? To ka zama kana karanta Alƙur'ani yanda ya kamata ka karanta shi, musamman ma gashi kana son abu ne ke ko ba hafizi ba. Sannan a waɗansu wurare inda Allah yake narko, yake tsawa, ka ji an maka tsawa, kai ake wa tsawa ba wani ba. Inda Allah yake cewa a taho, a taho, Allah yake albushir, ka ce da kai ake, zuciyarka ta tafi. Ka dinga tadabburi cikin ayoyin Allah, kana tambayar kanka me Allah yake nufi da sadar da wannan wurin a wurina, saboda na gane me Allah fassararsa, ya ake nufi da ni. Wannan kenan. Abu na uku, ma'abucin Ƙur'ani da ya san Alƙur'ani ya ringa neman sauran 'yan uwansa malamai masana Ƙur'ani, suna munakashar Ƙur'ani, domin Alƙur'ani duk yanda ka kai da saninsa, in ka haɗu da wani sai ya nuna maka baka san shi ba. Ƙur'ani kenan. Ba wanda zai zama cewa ba a fi shi sanin Alƙur'ani ba ta ko'ina. Tsayawa ya aikata abin da Ƙur'anin, abin da ya sani na Alƙur'ani. To wanda ya yi haka a ɓangaren Alƙur'ani zai zama masoyin Alƙur'ani, wanda kuma Ƙur'ani zai kuma tashi a haka a gaban Allah. Abu na biyu shine annabin Alƙur'ani, shi ko wanda yake so ya tsaya da tabbata a tarayya da shi, shi ma yana da hanyoyinsa. Na ɗaya, annabin naka. Kar ka ji kawai ambatan annabi annabi ake ka tsaya a nan. Tafi sanin annabi zatan wasifatan wa ka san annabi a zatinsa, zatin da bai kama da wasu zatoci ba. Ka san annabi a sifarta, sifar da babu wata sifa ba irin ta ba in ba ita ba. Ka san annabi a makaminsa, makamin da babu wani in ba shi ba. Ka san annabi a ɗabi'o'insa wanda Allah ya girmama, wanda ba wanda aka girmama wa ɗabi'o'i kamar sa. To in baka san shi a wannan ba, to a me za ka san shi? To ka tafi ka san annabi a wannan. Wanda yake son ya zauna tare da annabi, ya ji san annabi na hauhawa kamar farashi a Najeriya a gare shi. Eh, to lallai ya nemi sanin zai so zai san waɗannan ɗin. A ina? Wurin wanda suka san annabin mana. Kana sanin wani abu ba wurin wanda ya san shi ba? Ga Ƙur'ani nan, ga hadisai nan waɗanda su suka bayyana annabi ya yake, waye shi. To ka nemi masanin waɗannan su gaya maka, kuma ka nemi su waɗanda ka san su ma matabbata ne a soyayyar, ka abuce su su sanar da kai annabi. Ɗaya kenan wannan. In ka gama wannan, tafiya na gaba shine me kafin. Kowane Alaramma ya san kafin tilawa ne. In Alaramma ya tilawa, saboda zubewa ka lalubo ka rasa inda a ina ma kake, wurin ya zube, ka rasa gaba ka rasa baya, sai ake neman kafi na tilawa da Allah zai kafa tilawar ya zama cewa ka daina mantawa. To me kafin san annabi? Abin da yake kafa so na annabi sallama abubuwa guda biyu ne. Abu na ɗaya, yawan salati ga annabi. Yawan salatin annabi kafi ne na san annabi, ba zai rabu da kai ba. Kaji, amma na ce yawa ko ba yi ba.
Ka gane usulubin da ne da yawa, ba ɗan jefawa ba, sai da yawa. Yanda Allah yake son a yi masa zikiri, caye me zikiran kasira, to ku salati ga annabi shi ma da yawa, ba kaɗan ba. Annabin ne yake son haka ba, shi ne yake son kada a yi masa salati kaɗan, a yi da yawa. A ina ne? Ga hadisi nan tabbatacce wanda wani ya zo ya tambayi manzan Allah assalama, yake cewa ya Rasulullahi, ina addu'a, ina aiki, a cikin ayyukan da nake yi na ibada koko na addu'a, nawa zan yanka a lokacin? Misali a ce yana yin awa 3, to a cikin awa 3 wane mintuna zan ɗauka wanda wannan salati kawai zan maka? Sai annabi ya ce yanda ka so. Sai ya ce in sa maka kashi 1 bisa 3 bisa 4? Ya ce yanda ka so. Annabi ce, sai mutum ya ce to in ƙara ya zama in sa maka kashi 2 bisa 3? Ya ce yanda ka so. Ya ce in sa maka, ce yanda ka so. Ya ce to in sa maka kashi 4, kashi 1 ne kadai nake yin wani abun daban. Ya ce yanda ka so. Ya ce in sa maka lokaci na gaba ɗaya sai salati gare ka? Ya ce yanzu a gafarta ma zunubanka, a biya ma bukatarka. Me ya fi so kenan? Haba, algafata malam. To kai salatin annabi da yawa. Ko an raya ka da yawa. To malam, a ce ga sanin annabi, ga yawan salatin annabi, ga tsayawa kan gwadaban annabi, ai daga kai sai tafiya, baka da wani burki sai ga annabi. Allah ya sa mu haka. Mun gode wa Allah da abin da ya azurta mu koya yake dangane da san Ƙur'ani da mutanen Ƙur'ani da kuma san annabi da kuma tafiya a cikin abin da annabi yake koyarwa. Allah ka shiryar da mu kan haka, ka tabbatar da mu kuma ka kare mu. Mu je malam, na gama.
فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Duk da cewa Alƙur'ani ambato ne minar rahamani, rahama ne daga kuma arrahamani, tare da haka su mutanen Makka kad kazzabu, ba wai bijirar kau da kai kawai suka yi ba, sun ma ƙaryata, ba su yadda ba. Allah ya ce fasa ya tihim anba'u, haƙiƙa da sannu labari, ai ƙarshen ma kanu bihi yastahzi'una, abin da suke istihza'i da Qur'ani, su ce eh, kaji abin da aka ce kuma an saukan masa yau wai kaza, suna izgili ga Alƙur'ani bayan rashin yaddar. Allah ya ce rabu da su ya Rasulullahi, labarin ƙarshen izgilinsu, sakamakonsu zai zo. Wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin, wallahi za su san labarin Alƙur'ani, me Alƙur'ani, ba'da hinin, bayan wani lokaci, sai a lahira kenan. Wannan za su ga Alƙur'ani, su ga waye, su ga annabin Alƙur'ani, su ga waye, a sannan kuma sa ga su suwaye. To.
ألم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Alam yarau, yanzu su Larabawan Makka da suka ƙi amfani da hankalinsu su ce Alƙur'ani daga wurina yake, ko kuma suka ƙi yadda da bani akwai ni, ko kuma akwai ni amma ba za a bauta mun ba, sun bar hankalinsu ne ba su yi duba da shi ba, suka kalli ƙasa. Ƙasa waye shimfiɗa ki? Mashimfiɗin ƙasa ne yake magana, gashi kana kanta. Ba su yi amfani da hankali ba, suka kalli ƙasa da yadda take. Kam ambata na fiha, ba su yi duba ba, suka ga da yawa muka tsirar da tsirrai daga cikin ƙasa. Ƙasa ko tsiro ne yake ɓara ƙasa ya fito. Kai mashuki, in ka shuka komawa kake gefe ka gaya za a yi. To.
Wanda yake keta ƙasa ya fito da tsiro, bayan da can ita ƙasar a bushe take, a yamutse take, ba abin da za ka sa ya fito. Mu sa ta rai, in ji Allah. Sannan ka shuka abin da za ka shuka, shi ko mu fito da shi, baka san yadda ake fito da tsiro ba. To ba su amfani da hankalin nasu ba wannan? Ba suna kallon tsiro yana kya yana fitowa ba, ba su san me ke to da shi ba. Shi ne yake magana yanzu. Ambatna min kulli zaujin karimin, kuma mu keta ƙasa mu fito da dukkan wani tsiro wanda yake karimi. Karimi, me karamci tsiro? Kaji tsiro ma akwai karimi. Akwai karimin tsiro. Kaga ana cewa mutum karimi, to a tsiro ma akwai karimi. Shi me karamci ne? Yanzu aka tambaye ka me karamci, aka ce wani ai karimi ne wani, to me yake yi? Ita kalmar dai an santa haka, amma a fasa aikinta so sai ka ga abu. Amma mafi tsoro karamci abubuwa da yawa suke haɗuwa su ba da shi, amma mafi tsororuwar karamci abu wanda ake iya siffanta mutum in yana da su guda biyu ne. Na ɗaya, afuwa da rangwame. Ka yi abin da za a keta ka ko a kau da kai, ba wannan sai karamci, ba mai wannan sai karamci. Abu na biyu wanda shi mutane suka fi shaidawa shine karamci, shine ungo ungo. To wannan shine karamci. To da aka siffanta shi tsiro da karamci a nan, wanne aka gani, wanne aka ɗauka? Wannan na ƙarshen. Allah ya ce muna fitar da zaujin, ai dangogi na tsirrai kuma masu karamci. Akwai dangogin tsirrai masu karamci. Ka shuka ɗaya ya karamci ya baka mai, ba karamci ba ne? In ka shuka masara ba ƙwaya iri ake so a guda ɗaya ba, in ta tashi fitowa ɗayan ne yake fitowa. To an ma karamci malam. Ɗaya kenan. Sannan akwai tsiron da in ya fito ka kwashe ƙwayar ka ci, zangarniyar ka bawa dabbobi, ka yi kaza haka, karamcin kala kala ya ta baka karamci. To wa yake wannan? Allah ya ce wa yake wannan? Ba su ga me yin wannan ba? Min kulli zaujin karimi. Da haka duk wannan me yake dalala gare shi? Dalala yake yi akwai wanda ya yi. Idan ɗan adam ya tsayi ba aiko manzo ba ma da ya ce akwai Allah, to ko babu wannan, idan kai tsaye da hankalin da Allah ya baka kai ɗan adam, kawai wasu dalilai za su gaya maka eh akwai Allah irin wannan ɗin. To yanzu kai ka taɓa ganin wani abu an yi shi ko ba wani abu ne ya yi shi ba? Shi ne yake Allah yake tunatar da su, ku duba ku ga yadda tsiro yake fitowa. Wai shi tsiro shi yake fito da kansa? Ba shi mu muke fito da shi. Shi ne aya can cikin wannan yake cewa shin su da suke shuka, su suke fito da abin da suka shuka ko mu muke fito da shi? Allah ne yake fito da shi. Saboda haka duk dilala ce ta Allah wahidu ne shi, kawai ka yadda ka sallama masa ta ko ina. Kana shan duka, me yasa ba za ka sallama ba? Ko shine ai wani ke ta'ammal fi riyadil wardi wanzur ila athari ma sana al maliku. Ka duba dukkan nau'o'i na fure da abubuwa, kaga gurbin abin da Allah ya aikata, ka yadda akwai ma'aikacin. Yanzu an san cewa telefon, waye taɓa yin telefon? Waye yi telefon? Haka kawai aka taɓa ganin waya ta fito an ganta ba a san wanda ya yi ta ba? Ba ana tsaye da tarihin ran da aka yi waya, ga wanda ya ƙagi waya, ga wanda ya kaza. To yanzu shine ba za ku tsaya kuna kallon abu, kuna kallon rana na fitowa, kuna kallon ƙasa a shimfiɗe, kuna kallon wata, ba za ku tsaya ku ga waye Yesu ba? Kuma da kuka rasa waye ba ku sani ba, sai ga annabi ya zo ce ni na san ko waye. Annabi ya ce na san ko waye, wanda ya yi su ya aiko ni ya ce shi ya yi su, in gaya muku. Kuma wani bai zo ya ce a kai ba shi ne ba ni na yi, babu wanda ya wannan. Sai a bawa wanda ya da'awa, tunda ba wanda ya jaye a kanta. Ba haka yake ba? Yanzu idan ka bar mutum biyu suka shiga gidanka, ko uku kai suka shiga gidanka akalla, aka yi hira kai da su a ɗaki, da kuka taso sai ka ga agogo, ka ci to amma wannan ban san ko na waye ba.
Sai ka fara cewa ɗanka je ka gidan wane ka ce nasa ne, aka je aka ce agogo, sai ce ba na ba ne. Na biyun aka je aka ce naka ne, sai ce ba na ba ne. To sai an je gidan na uku, tunda dai sanda kafin su zo kai ka san ba agogo a ɗakin, sai da suka fita kuma ka gan shi, to na ɗaya daga cikinsu ne. To biyu sun ce, su uku ne, biyu sun ce ba nasu ba ne. To ai ba ka ce kawai a kai gidan wane nasa ne, ko ba haka ba ne? To haka yake. Dan haka idan babu wanda ya da'awar abu, to a bawa wanda ya da'awar ma, tunda ba wanda ya ce ba nasan ba ne. To da haka Allah shi kafin ka zo duniya nan ka zo ka tadda da akwai sama, akwai ƙasa, akwai rana, akwai wata, akwai iska. To duk ba za ka ga cewa wannan duk haka suke, dole ba akwai mai su ba. Tun ma baka gane ba an zo an gaya ma sai ka yadda. To Allah ya ce ba su kallon haka ba.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Allah ya ce inna fi zalika, haƙiƙa a cikin tsiro da tsirrai waɗanda da can ba su tsiro ba saboda ƙasar ba ta da ahaliya da za ta tsiro da tsirran, akwai dilala akan kamala ƙuduranmu, cewa mu masu iko ne, da masu hankali za su yi da sun imani tun a sannan Allah. Amma Allah cewa ma kana aktharu mu'minin, yawa yawan mutanen Annabi Muhammadu Qurayshawa da ya zo ya same su na farko, yawan su ba su imani da Annabi Muhammadu ba, ba zama masu imani da Alkur'ani ba. Sannan sai Allah ya yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam albishir da nasara da ƙarfafawa da rinjaye ga makiyansa, sai ya ce
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka, hakika ubangijinka, ayyuhar rasulul karimu, ya kai wannan annabi mai girma, wayin sarki, ai zul izzati, ma'abucin izza, algalibul qadir, mai rinjaye da ba a rinjaye sa, mai iko akan dukkan abin da ya so. Tare da haka arrahimu bi ibadihi, mai jin kan bayinsa ne, baya kama su da gaggawa, yana barin su sanda suka saba. Da ya ga dama shi ma sai ya yi musu abin da zai musu na akuba, amma yana barin su ko za su tuba ko su dawo ko za su aikata abin da zai zama ya shafa na baya din, musamman ma al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya zo da sifar alazizu bayan ya ce ma kana aktharuhum mu'minina, yawan su ba su zama mu'mine ba, sai ya ce amma fa ni azizu ne, kar ku zaci rashin imanin su fin ƙarfi suka yi suka ce ba za a yi ba, a ba mu ga dama ba ne. Shi ne sa ya kawo siffa ta azizu, ta izzatu. Ni fa azizu ne, ba buwaya ta suka yi ba, zaɓi na ba su kawai, in sun ga dama su yi, in sun ga dama kar su yi. Saboda haka kuma suka ɗauki ba za su yi ba, muka ƙyale su. Amma mu abotan buwaya ne da mun so. Kaji fa. Kuma ya gaba sai ce amma fa kuma mu masu jin ƙai ne, izzan mu bata sa mi kama karya ba, akwai jin ƙai tare da izzan mu. Kuma aka fara gabatar da azizu din akan rahimu, domin da ba a gabatar da azizu akan rahimu ba, zai yiwu a ce rahamar da Allah yake da ita saboda bayan da zai yi ne. Baka ji wani ba wani katon barawo ya shigo gidan wani, da ya kama shi, wani abu ya fusge ya abu na ya ce amma da Allah ya haƙuri. Ƙato ne ga makami, sai ce ka haƙura, ya ce na haƙura. To kai ka san ya haƙura ne wannan gaske? Ba fin ƙarfinsa ya zai yi, to ya ce bai haƙura ba da kirena ta kansa. Amma ɓarawo ne ka ce ka haƙura, ya ce a na haƙura, na haƙura. To ai kaga haƙuri ne na bayan da za a yi. Da Allah ya ce arrahimu din, sai a zaci kawai ya zama ya yi rahama ne saboda ya ce a sai ya fara gabatar da azizu. Akwai izza, rahamar biyo baya ta yi. Akwai yanda za a yi, domin idan akwai cikakken iko aka ce kuma an bari, to a nan ne kamala take. Ba akan ba yanda za a yi ba a ce an bari.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين.
Wa idh nada rabbuka, mun fara shiga kissa ta farko daga cikin kissoshi da suke a nan wajen guda shida na annabawa da za mu ji. Kissa annabi Musa Allah ya fara da ita. Allah ya ce ya annabin Allah, ga yawa al'ummarka, ka ambata lokacin da ubangijinka ya kira annabi Musa, da ya kira shi me ya ce? Cayi anitil qaumaz zalimina, ka je wa mutanen nan azzalimai kana manzo gare su, sun zalunci kansu, sun sa wa Allah shariki.
Ita ko shirka ita ce babbar zalunci, inna shirka la zulmun azimun. Da haka ka je ka ce na aiko ka. Bayan aiken da Allah ya yi, menene saƙon? Shine ka je ka ce musu saƙon Allah ga Annabi Musa shi a karan kansa akwai shi, akwai kuma saƙon Allah daga Allah zuwa ga Annabi Musa zuwa ga waɗanda zai isar da saƙon. An gane? Wane zo in aike ka, to saƙo wannan saƙo ne na kiran zan aike ka. To kaga saƙon akan ka yi, ai ba a ji aiken ba ko? To ai nan ma ai ba mu ji aiken ba, an ce dai je ka wajen azzalimai. Wannan shi abin shine abin da aka faɗa. Sai Alƙur'ani ba a faɗi suwaye waɗanda azzaliman ba, sai aya ta gaba za mu ji suwaye.
قوم فرعون ألا يتقون.
Allah ya ce waɗanda suke azzaliman nan da na ce ka je musu ba wasu ba ne ba, su ne mutanen annabi, mutanen Fir'auna. To idan ka je me za ka ce? Saƙon na me? Har yanzu dai ka je wa mutanen Fir'auna saƙo ne ga Annabi Musa. To in ya je me zai ce? Allah ya ce ka ce ala yattaqun, ala yattaqun. To wannan ala yattaqun malaman tafsiri suka yi ta jayayya, ita maganar Allah ce ko maganar Annabi Musa ce? Idan maganar Allah ce, shine ka je ka ce musu ala yattaqun, ba sa ji tsoron Allah ba, kai musu tayin tsoron Allah. Ko kuma maganar Annabi Musa ce, Allah da ya aiki Annabi Musa wajen Fir'auna, da ya aka gaya masa abin da aka gaya masa wanda mu yanzu nan ba mu ji shi ba, sai Annabi Musa ya yi mamaki ya ce kai, wannan mutanen ba sa ji tsoron Allah ba. A gane dukan kowanne zai iya yiwa.
قال رب إني أخاف أن يكذبون.
Eh, to amma a wannan saƙon da muka ji, Allah da ya aiki Annabi Musa ba fa wajen Fir'auna aka ce an aike shi ba. Ko anitil qauma zalimina, sai aka ce qauma Fir'auna, mutanen Fir'auna zaka je. Wato shi ina Fir'auna? Eh, ina Fir'auna? Eh, saƙonsa na nan gaba, amma yanzu na mutanen ne. Saƙonsa shi ma yana nan gaba, amma yanzu su mutanen ne. Me yasa saƙo aka turo wa wato mabiya ba mai bi ba? Ai mabiyan su ne matsiyatan. Eh, shi Fir'auna da an ce ma za far'anaka, wai me fir'aunantar da kai? Zai ce jama'ata. Fastakhaffa qaumahu. Yanzu da ya fito yana cewa ni ne ubangijin duka, ana masa oh, shi ba dariya zai bai zo ya bi. Ai ba zai zama Fir'auna ba, zai zama hakan ba. Amma fastakhaffa qaumahu fa da'u, ya rena hankalin mutanensa, yake ce musu shi Allah ne, suka bi shi kuma. To ba Fir'auna ba, duk wanda kaga ya zama mutsiyaci yana ta yanda yake so, wallahi jama'a ƙarƙashinsa su suka mai da shi haka. Wannan shine ka'ida. Duk wani wanda yake wani abu daban, a ce ai wannan shine shugaban yan me, to su wannan yan me su suka yarda da shugabancin nasa. In sun masa tawaye ba zai ba. Haka ka'idar take wannan. To shi sa sako ne wannan ga mutanen Fir'auna. To da aka gama ba Annabi Musa sako, shi kuma sai ya ba da shi kuma sakonsa wajen Allah. Sai ya kai shi kayasa, ya kai kukansa akan wannan saƙon da aka bashi. Me ya ce?
ويضيق
A'a, ƙala rabbi. To ka ta ƙala Annabi Musa sai kai ƙara wajen ubangijinsa, yana neman ɗauki, yana bayyana gajiyawarsa da neman taimako wajen Allah, ya ƙasƙantar da kai. Ƙala ya ce rabbi, ya Ubangiji na, inni akhafu an yukazzibu. Ya Allah, ina jin tsoron Fir'auna kar su ƙaryata ni, saboda Annabi Musa ya san Fir'auna waye. Yo shi Fir'auna baka ce ma za ka yi musu da shi ba, ya kama ka, ya gille ka, ya kashe ka, bare ka zo ka ce shi ba Allah ba ne ba, akwai Allah daban ba shi ba. Ya ce inni akhafu an yukazzibu, ina jin tsoron kar su ƙaryata ni, ya zama ba su karɓi saƙo ba. An ce akwai wani sarki Mamu a lokacinsa, wani kawai ya zo ya ce shi ma manzo ne na Allah, ya ƙarya ya ce ane masa wahayi. Shi kenan yasa aka kamo shi aka sa shi a kurkuku. Can a wani gari ma sai ga wani ya bulla, shi ma manzon ne, ya ce ku zo ku haɗa su.
Aka zo aka haɗa da wannan manzo da wannan manzo, aka haɗa su, sai suka haɗu suka ce, kai me ka ce? "Ah, saboda na ce ni manzo ne." Ce, "Ah, kai manzo, kai ma manzon ne?" In shi ɗaya manzo ce. Sai aka kawo wani ce, "Ah, to kai waye manzo?" Ce shi na farkon sai ya ce wannan shi ma ya ce manzo ne kamar yake ce ƙarya yake, ni ban aiko kowa ba. Ko gane ba, tunda wani ya zo da martaba irin tasa, to shi bari ya ƙara gaba ya zama Allah. Ka gane? Shi fa da shaye manzon ne, da aka ce ga wani shi ma ya ce manzon, sai ya ce shi ɗayan na biyu ya ce ƙarya yake, ni ban aiko kowa ba. Eh, to kuma wannan ayar akwai mai fahimtar ta ba fahimta daidai ba. Da Allah ya ce Fir'auna tafi mun aike ka wajen jama'a, Annabi Musa wajen jama'a Fir'auna. Sai Allah ya ce, Fir'auna ya ce ina jin tsoro Allah kasu ƙaryata ni. Sai suke ganin kamar ya wani ɗan ja baya dangane da saƙon da kawai ya kamata kawai ya tafi. An gane ba sai ya wannan maganar ba. Kuma gashi Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusuli. Ba su san me ya faru ba, ba lamarin ba haka yake ba. Annabi Musa ya san Allah ne. Duk wanda ya san Allah ya fi tsoronsa. Wanda ya san Allah shi ya fi tsoronsa wallahi. Saboda haka ya san Allah ya aike shi an yi komai, kuma sai iya sa su kare tashin. Neman taimako yake da wannan magana ta sai dai ba wai ba za ni ba ko kuma wani gaji, a'a Allah mutanen nan jabbobi ne, sai ka sa ainihin sunanka aljabaru ka karya mun su kar su karyata ni. Neman taimako yake. To.
ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون.
Ya bi sadari, sai ya ƙara magana ta biyu, ice bayan ina jin tsoron kar su ƙaryata ni, kada su ƙaryata ni, ya bi sadari, ƙirji na ya kunci, in ƙirji na ya kunci kuma ya zama wala yan taliqu lisani, ba zan iya magana yanda nake so ba. To an ce Annabi Musa yana da gura-gura, idan kamar ransa ya ɓaci sai maganarsa ta kasa fita daga harshensa. To ya ce ina jin tsoron kada in je su ƙaryata ni, ko ƙirji na ya kunci ya zama harshe na bai iya fitar da magana yanda ya kamata ba. To me kake so kai Annabi Musa? Ya ce fa arsil ila Harun. Allah so nake ka bani mataimaki a aikawa Haruna ya zo shi ma a matsayin manzo, mu tafi ni da shi wajen Fir'auna. In na je harshe na ya samu haka sai ya ci gaba da magana shi. Kamar yadda ya faɗa wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. To.
ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Ga wata maganar nan ta uku da Allah da Annabi Musa yake nema a wurin Allah, bayan ya ce ina jin tsoron kasu karyata ni, bayan ya ce ina jin tsoron kar ƙirji na ya kunci ya zama harshe na bai fita ba, sai ya ce walahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun. Kuma sababi na uku shine waɗannan mutanen Fir'auna da ka aike ni wurin su suna da wani abu a kaina da suke nema na da shi, na kashe musu wani mutum duk da ba da gangan ba. To ni ma ina jin tsoro kada in je su ce shi kenan gashi nan ya dawo sai ɗaukan fansa, ina jin tsoron kar su kashe ni. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ihtiyadi yayi akan da'awa a nan cewa ba tsoro nake kar su kashe ni ba, kada su kashe ni da'awar ta mutu. To amma in ka aike ni, dalilin da yasa nace ka haɗa ni da ɗan uwana, in ma na mutu shi sai ya ci gaba da isar da saƙon. To idan an ce Annabi Musa nan gashi da kansa ya ce walahum alayya zambun, gashi akwai zunubinsu a kaina, shi yasa nake jin tsoron kar su kashe ni. Kenan annabawa na zunubi kamar yadda ya ambata? A'a, walahum alayya zambun, suna da zunubi a kaina a zatansu da gangan na yi, dan kuskure ba ganganci ba ne, kuma Allah baya kamu a kansa. Shi kuma ba tafiya ya kashe mutumin ba, ya nufi kashe shi. Fada ake yi kamar yadda za mu je can a gaba. Fada ake da wani mutumin Annabi Musa da kuma mutumin Fir'auna. Da ya zo zai rabo, sai mutumin ya tayi karan hanci, Annabi Musa ya dan zungure shi kamar gafara nan, sai ya faɗi a mace. Dan kakkarfa ne Annabi Musa.
Da haka ya ce walahum alayya zambun fa akhafu an yaqtulun.
قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون.
Ƙala, wannan amsa ce kuma ta Allah. Duk Annabi Musa an gama jinsa, ya faɗi kaza, abu nawa ya faɗa? Abu uku ya faɗa, amma amsa akan guda ɗaya aka bashi na ƙarshen, cewa ina jin tsoron ka a kashe ni. Ƙala, sai Ubangijinsa ya ce kalla. Da kalla da la akwai bambanci? Malaman larabci ga suna. Yanzu idan na ce, in ka ce ina jin tsoron ba zan abu kaza zai iya samu na, in na ce la, na ce me kenan? Ba zai same ka ba. To in na ce ma kalla fa, shi ma fa, shi ma sai a ga kamar ɗaya ne, sai a ga amma ba ɗaya ba ne. La ba za ta zauna a nan ba ta ba da muhimmancin abin da kalla ta bayar. Idan aka ce da Allah ya yi wa Annabi Musa da ya ce ina jin tsoron ka a kashe ni, Allah ya ce masa la, to ya ce masa eh, ba za su kashe ka ba. Amsa ta yi. Tsoro kake ka a kashe ka? La, ba kisa a tare da kai, ba za a kashe ka ba. To amma kalla ta ba da wannan ma'anar da ƙari. Ita kalla tana zuwa don amsar abin da aka kuma tsawa. Kamar Allah ya ce masa kalla, ba za su kashe ka, bar wannan tunanin ma. Lako babu wannan ƙarin akai. Tunanin za a kashe ka ma bari, in aka kashe ka ni na aiko ka, to ni ina nake kuma? Ni na aike ka, to an kashe ka, to ya abin yake? Ba irada ta ce take son ka isar da saƙon ba, to baka isar ba an kashe ka, to kuma me? Kalla, bar wannan maganar. Eh. Fazhaba, da kai da Annabi Haruna ku tafi, anta wa ahuka, da kai da dan uwan naka da kace in hada ku da shi, na hada ku da shi, na bashi manzancin, ku tafi tare da shi, ku tafi da ayoyi na, ana nufin a nan mu'ujizoji na, ku tafi da mu'ujizoji na. In kuka tafi, ba kisa kake jin tsoro ba ko me? To inna ma'akum mustami'una, inna mu, inji Allah, ma'akum, tare da ku. To ai su biyu ne, ba ma'akuma larabcin zai ce in irin su malam ne ba. Allah ya ce ma'akum, da Annabi Musa da Haruna da wata rundunar ta Allah da ba sa gani, ko kuwa da shi Annabi Musan da Harunan da Fir'aunan da jama'arsa, lamirinsu ne wannan. Inna ma'akum mustami'una, muna jin ku, abin da kuka ce muna ji, abin da suka ce muna ji. A wani wurin kuma aka ce inna ni ma'akuma asma'u wa'ara, ina tare da ku, ina ji ina gani. Ko ina abin da aka aje akwai munasibi na abin. Nan za a je a yi niƙashi ne da Fir'auna, kamar yadda za mu je da Fir'auna da Musa, za a je a yi kace na ce. To shi kace na ce abin da yake banta da shi ji. To akwai kuma inda aiki zai zo bayan an yi kace na ce, kuma za a fara gwabzawa a nan kuma sai gani, tunda gwabzawa ba magana ba ce. To can asma'u wa ara, ina ji ina gani in an magana, in sun zo maka da wani abu kuma gani na a bayyane yake a wurina, ina gani. To a nan sai aka faɗi sabu ɗin kawai saboda cacan baki za a yi a nan. Ina ku tafi, ina jin abin da kuke faɗa, ina jin abin da suke faɗa, kuma ka gani kuma yadda zan yi. Allah ba Annabi Musa siƙa ƙarfi dai. To me ya faru?
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Kawai ku tafi, ina tare da ku. Fa iza kana Allahu ma'aka faman alaika, wa iza kana Allahu alaika faman ma'aka. Idan Allah na tare da kai, sai kuma wa in kowa baya tare da kai? In Allah baya tare da kai, sai wa in kowa na tare da kai? Sai me? Abin da wani zai amfana maka in Allah baya tare da kai. Idan kuma Allah na tare da kai, ba abin da wani zai iya maka. Kuma Allah tara Allah ma'ak wa turkil kulla wa hadir ma'ak, fa iza a'daka man yamna'uhu summa man yudi idza ma mana'ak, la tu'ammil lisiwahu abadan inna ma yasqika man qad zara'ak. Kuma Allah Kawai bawa daina wahala-wahale da zagaye-zagaye, zama tare da Allah cikin sha'aninka gaba ɗaya. Tara Allah ma'ak, ka ga irin tarayya Allah a cikin sha'anin naka, ka ga yadda Allah yake. Wa tarkil kulla, duk wani dabaru, wane zai yi, wane ba zai yi ba, wane zai kulla, wa tarkil kulla, kwashe igiyoyi ne na banza ka jefar da su. Wa hadir dama'ak, duk wani tsammanin mai iya yiwuwa daga wani abu, hadir, ka shaidinka da shi. Kada ka zaci wani zai iya baka. In bai baka ba, Allah wa isa ya baka? Idan kuma ya baka, wa ya isa ya hana ka? Sai ce to la tu'ammil lisiwahu abadan. Zare, ifince, feɗa zuciyarka, ka fitar da duk wani ƙudire-ƙudire na wanda yake sa maka akwai wani mai yi, fitar da shi. Inna ma ya siƙi kaman qad zara'ak, wanda ya shuka ka shi ke baka ruwa, mai shuka shi ke bata ruwa. Waye halicce ka? Shine mai azurta ka. Naka yan uwa, wallahi wannan shine imani. Idan dan adam, Annabi Musa ne fa da ya zama yanda ya zama a wurin Allah, shi kuma Allah ya zama yanda ya zama a wurin sa. Za ku ji yanda ya faru, jabbarancinsa. Annabi Musa shi kadai ne mumini lokacin da ya je gaban Fir'auna. Yanda aka yi, saboda me? Saboda yana tare da Allah. Za ka ji yanda aka yi. Wanda duk yake tare da Allah, tsada gare shi. Allah kuwa tsada tsiya gare shi, ba zai siyu ba. Eh, in kuma ka bar Allah, Alƙur'an ka fi komai arha, gara ɓasa kenan, kowa kwasar ka zai to. Eh, na Allah tsada gare shi. Wallahi kana son ka ji fushin Allah, taɓa na Allah. Eh, alhamdulillah. To mu je mala.
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Fatiya Fir'auna, ka karanta ne?
نعم، أكرم.
Fatiya Fir'auna, ku je kai da ɗan uwanka Haruna, ku je wa Fir'auna. Allah ya aike su, ya ce ku je wa Fir'auna nan da ya hukumul Fir'auna nan da yake cewa ma alimtu lakum min ilahin gairi. Fir'aunan da yake ce Ubangiji ba in ba ni ba a doron ƙasa a nan gaba ɗaya, Ubangijinku ba ku da shi in ba ni ba. Fir'aunan da yake cewa wato banga ina wani Ubangiji wanda shi ya cancanta a yi masa bauta in ba ni ba, shi yake faɗa haka. Aka ce Allah ci ku tafi wajensa, idan kun je faƙula, ku ce da shi inna rasulu rabbil alamina, ni mu manzo ne na Ubangijin talikai. Inna, ba a ce rasula ba, sai aka ce inna rasulu. Saboda me? Me yasa? Saboda idan Annabi Musa zai faɗi saƙo, saƙon wa zai faɗa? Idan Haruna zai faɗa, shi kuma me? To ashe saƙon ɗaya ne, shi yasa sai aka danƙwala manzancin guda ɗaya ne. Rabbul alamin, da mu da ni da Musa gaba ɗaya magana ɗaya ce kawai. Inna rasulu rabbul alamin. Kamar Fir'aunan ya ce to yanzu ya ji wannan, menene abin da shi maɗalubu rabbil alamin, shi rabbul alamin da kuka ce manzanninsa ne, me ya saƙonsa, me yake so? Sai aka ce me? Anarsil ma'ana.
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Ba wani, bari in gaya ma da wannan marmunin saƙon risala, abin da saƙon ya ƙunsa da aka aiko Annabi Musa ga Fir'auna, ba ca aka yi yanzu dai, ba ca aka yi imani ba ko kuma bar cewa kai ne Allah ba. A'a, kawai Annabi Musa, Allah na caye min kawai ka sakan mana Bani Isra'ila daga barin su ne maka bauta. Banu Isra'ila ka bani su kawai, za mu tafi tare da su. Annabi ma'ana bani kawai, wannan shine abin da muke so kawai ka bamu. To kaga da Fir'auna akan shi Ubangiji ne ta ƙare. To Ubangiji ana zo ana so a ce masa ga yanda zai yi, ana zo a ce ai tun anan an fara sauka kawai ba mu Bani Isra'ila. To Allah zaka gaya haka ma da ƙarfin tsiya? Ai tun anan shi ba Allah bane kenan. Wannan saƙon na farko ya zama kusa gare shi. Da yayin da Fir'auna ya ji wannan maganar, sai Fir'auna ya kalli Annabi Musa ya ce a wannan me wannan magana ba Musa nan bane ba wanda ya zo nan Ya zo nan gida tun yana ƙarami, muka rene shi, muka yi shi ne har yau yake ganin wai ma ni zai ba wa umarni cewa in saki wani, kuma har yake cewa akwai wani rabbul alamin shi ya aiko shi ba ni ba. Me ya ce? Muje.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Kala, sai ya ce da shi, a'a, in ji Fir'auna, alam nurabbika fina wali, kai Annabi Musa, kai ba kai ne ka tashi nan kana ƙarami ba kuwa? Au baka san shine, baka san dama na san zaka je ka dawo. Ko ina shirye da kai ka zo ka dawo, abinda za ka yi kenan tuni na kai ɗin nan da muka yi, kai ne kuma yau ka zo mana haka. Abu mamaki shi ma yake gani. Sannan sai Fir'auna ya ci gaba da magana, bai tsaya ba bayan wannan, ya ce me?
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuma a'a, kai ba kai ne wanda fa'alta fa'alataka allati fa'alta, ka aikata wannan aikin da ka aikata na kashe mana mutum ba, wa anta minal kafirina, kuma ka zama daga cikin kafirai. Da ya imani ne shi Annabi Musa, ya billahi ya imani da annabi, bari a ce to yanzu ka kafirce mana ne. Dama can kafirin ne ya kafirce maka, a kafircin yake a wurinka in haka ne. To amma shi ma a Fir'aunan ba kafircin yake nufi ba, kamar anta minal jahidina, ai kafirci butulci kenan. Kalmar kufuru butulci ne, rufe abu. Shi sa ake cewa manomi kafiri, mai binne abu a ƙasa. A lugar Larabci fa, amma kai manomi ka ce mala ya ce duk manoma kafirai ne. Ai ka san yanzu nan kaji an yanko daidai nan wurin a ce manomi kafiri. Wallahi talla, Allah ya kiyaye mu. Bari in ƙara maimaitawa, manomi kafiri, lugar Larabci duk wanda yake binne abu sunansa kafiru. Yawwa, duk wanda ya ji an sa wancan sai ni ma sai ya samu wannan. Eh, saboda haka ya ce fa'alta fa'ala takallati fa'alta wa anta minal kafirin, fa'alataka fa'ala wa fa'alatun limarratin kajalsa wa fi'ilatun li hay'atin kajilsa, haka Ibnu Malik ya ce. So ɗaya kai mana laifi, eh, fa'ala takallati fa'ala, ka kashe mana mutum ɗaya, kuma yau ka zo mun ka tafi muna ta neman ka, kuma yau kai ka zo kuma bayan wancan kisan kuma ka zo da butulci, ba zai maimakon ka zo da neman ai maka afuwa sai kuma ka zo da butulci. To wannan duk magana ce ta Fir'auna da Annabi Musa da yake gaya masa, saboda ya rene shi, ya yi kaza, ya yi kaza, amma ga abin Da ya sani na shi zai gyara su ya yi, amma ba wannan ne gyaran shi ne mai mai da su yadda zai mai da su ba. Mai mai da su yadda zai yi mai da su Allah ne. Ba shi ne mawaƙi yake cewa ba, ila idza lam tusadifi banika inayatan faqad kadhaba raji wa khab alladhi rabbahu Jibrilu kafirun wa Musa alladhi rabbahu Fir'aunu mursalu. In dai inaya ta Allah bata zo kan abu ba, to baka da wani dabara a kai. Gashi Annabi Musan da Jibrilu ya ne, Musan da Jibrilu ya rena, shi kafiri ya zama Musa Samiri. Ba haka Allah ya kira shi Musa Samiri ba? To Jibrilu ne ya rene shi a daji, shi ya zo ya zama kafiri, shi ma sunansa Musa. Shi ko Musan da kafirin ya rene shi, shi ko mursali ne. Banda ina ya Allah, ya za a yi haka? To me Annabi Musa ya bawa Fir'auna amsa da shi bayan gori da Fir'auna ya masa? Kai ne ka zo nan, kai ne muka yi wa kaza, muka yi kaza. Ƙala, Annabi Musa ya ce,
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Ƙala, sai Annabi Musa ya ce, fa'altuha, i na ji na kashe rai, amma fa'altuha, na kasa wannan ran ne a lokacin wa ana min ad-dalina, ay min adamil ilmi, adamil ilmi. Ni ban san mutuwa zai ba, san ba sani na yi da zungura za a mutu ba. Eh, ba na yin zungura, ban yi zungura dan a mutu ba, don haka hankali na ba haka ya nufa ba. To kaga yana wa Annabi Fir'auna amsar da kake cewa ne kisa, to kuskure ne, ko kai ma hakan na iya faruwa gare ka, baka nufi abu ba abin ya faru a haka. Ko kuma ana mina balina, a wannan lokacin ni ba annabi ba ne, don haka ba zunubi sunansa wannan ba. Ɗabi'a da abubuwa shi ke tuna ka. An zo ana faɗa na raba ya ƙi rabuwa, to zan make shi mana. Amma a wannan lokacin ni ba annabi ba ne da ake min wahayi. Zaka to kafin annabta sai to kafin annabta suna zunubi annabawan kenan? A'a, ba haka ba ne kuma. Da haka shi yasa ma'ana mafi kyau a nan mina balina, ina cikin marashin sanin cewa zai mutu da zungura. Shi ku ba a riko da abin da ya zama na kuskure, ba shi aka nufa ba. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. To
ففررت
kaga aida a ce yanzu Annabi Musa wannan zungurar da ya yi, ya yi ta ne da gangan har ya tafi, ba daga nan ne ya tafi Madayana ba wajen Annabi Shu'aibu. Da ya je wajen Annabi Shu'aibu duk ba ya kwashe ya gaya Annabi Shu'aibu abin da ya faru ba. Ai da annabin Allah Annabi Shu'aibu a nan ko Annabi Musa shi ba annabi ba ne, sai shi Annabi Shu'aibu ya ce ka yi kuskure, abin da kai kuskure, amma sai ya ce la takhaf najauta min alqawmi zalimina. Su ne azzaliman, ka tsira zaman ka a nan, baka da tsoro. Ba laifi Annabi Musa ya zo da shi ba kenan. To Annabi Musa ya cika magana ga Fir'auna ya ce fafarartu.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Allahu akbar. Ya ce da yin wannan kisan da ne na kuskure, fafarartu minkum, wannan shi ya jawo da kuka neme ni kuka rasa, da wannan ya sa na barku, na tafi na barku daga gidanku, na tafi Madayana, lamma khiftukum, lokacin da na ji tsoron kar ku zo ku sadan min da wani mummunan abu, ku kama ni da abin da ba shi ne ba, ku yi min akubarsa. Sannan sai ya ce to ashe wannan gudun da na yi na tafi na bakku saboda wannan mutuwa da ta faru, ashe wata ni'imar Allah ce, ashe wata rahamar Allah ce, ashe kira ne daga Allah ma ya jawo na gudu din. Domin me? Fa wahabali rabbi hukuman, daga wannan tafiyar da ne na bakku ne Allah ya bani hukuman, ya bani annabta. Waja'alani minal mursalina, ba annabi kadai nake ba ma, bari ka ji ni'imar da Allah ya min. Ina cikin manzanni, a manzannin ma ma'abota girma cikin manzanni, ulul azami minar rusuli, domin manzanni guda biyar babu kamar su a cikin ma'aikan Allah.
Shi sa duk wata halitta ta Allah, kowace iri ce, ba ko wata halitta ba ta Allah ba. To duk cikin halitta ta Allah guda biyar ba kamar su, Allah bai ɗora wani akan su ba: Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Nuhu, sai shugabansu Annabi Muhammadu. Ƙurin kus. An gama, girma ya gamu, daga nan sai dai baya, inda a halitta ne. To ya ce sai na gudu, sai na tafi, sai Allah ya bani hukunci, ya bani annabta, ya bani ilimi, ya sanya ni mar daga cikin manzanni. Duk wannan Annabi Musa na bawa Fir'auna labari na abin da Allah ya yi masa bayan wancan abin. To da zunubi na yi da Allah ya bani wannan? To kamar yana faɗa haka ne.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
To wannan ɓangare ɗaya na amsa kenan da Fir'auna ya zo da ita. Ɓangare na biyu sai ya ce, e, na ji kuma kana cewa wai ba kai ne wanda muka raina a nan ba, ya taso a nan ya zama kaza. Ya ce tilka, wannan abin da kake faɗa na cewa kare ne ni'matun, na tabbatar eh ni'ima ce, ni'matun alayya, lalle ni'ima ce gare ni, an abbatta bani Isra'il. Amma bayanin wannan ni'imar shine ka riƙi bani Isra'ila ka bautar da su, wato baka bautar da ni ba, sai kake ganin a sannan ni kai min ni'ima. An gane? A lokacin duk banu Isra'ila bayi ya bar da su shi Fir'auna ko. To shi Annabi Musa da ya zo a bawa ya taso, ko bayan an san banu Isra'ila ne, ko a ɗa? A ɗa ya taso, ɗan gidan Fir'auna ma ake ce masa. To wannan ita ce ni'imar da Fir'auna yake cewa ok, mun maka ni'imar alam nurabbika fina walidan wa kaza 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 kaza. To sai Annabi Musa yake cewa eh, ni'ima ce kai mun, wato saboda ka ga baka bautar da ni ba amma ka bautar da bani Isra'ila. Wannan kamar jawabi ne na alam nurabbika fina walida. To idan aka ce ai Annabi Musa lokacin da ya zo a gidan Fir'auna, da Fir'auna yake renansa, ai Fir'auna yana renan Annabi Musa ne ba a kan san ransa ba. An gane? An san da aka tsinto shi, ai sai kawai shi ma a gama da shi. Sai matarsa ta ce a'a, ka bar shi, qurrata ainin li wa laka la taqtulu, kar ka kashe shi, zai iya zama mana sanyin rai da ni da kai. To a nan daga baya Fir'auna ya ga cewa kuma ya so Annabi Musa, har ya dinga masa abin da zai masa, shi yasa yake ƙirga masa wannan ni'ima. Ko yana zama a wajensa ne karhan, ba yanda zai yi. Eh, ba yanda zai yi ne, shine amsar ta biyu ita ce ba yanda zai yi ne. Allah yana cewa ne wanda kake nema, bokaye sun gaya maka mulkinka zai kubuce a hannun wani yaro da zai kaza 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 zai taso a cikin banu Isra'ila. Yasa annabi Fir'auna ya bazama mutane duk wanda aka haifa in dai namiji ne a gille shi, a kashe shi, ba zunubi, yaro jariri. Idan mace ce kuma a batta, tunda an ce mace ba ita ce sanadin ba. Haka ya ringa yi. Sai Allah ya ce abin da kake gudun, wanda kake gudun, kai za ka rene shi, kana so ko ba ka so. Allah ya ɗauko Annabi Musa yana jariri ya ce gashi nan, kashe shi mu gani. Kai malam, gaskiya gaskiya wallahi muna zubewa a cikin lamurra, rashin kallon Allah irin yadda ya kamata mu kalle shi. Wallahi shi sa kuma muke ta galudaya, muke ta buge-buge. Yanzu wanda yake neman ina yake in kashe shi, aka ce gashi nan kashe shi. Kamar cigiya fa mutum yake, aka ce abin da kake cigiya gashi nan. Ya ci abincinsa, ya ci abin shansa, ya taso gabansa, duk abin da za a yi zai har ya girma. Allah ce to in ga yadda za ka yi kuma. Kuma ya dawo ya ce to kuma gani, eh, kuma sai ka tafi, ni ne sanadin tafiyar taka. Hakan aka yi. Saboda haka Annabi Musa ce tilka ni'matun tamunnuha alayya An abatta bani Isra'i, kamar yana cewa tarbiyyar da kai min ai ma to ba wata tarbiyya bace, ni'imar da kake ganin kai min ai ba wata ni'ima bace, da baka shiga yanka ƴaƴan iyayena ba, da na zo hannunka kai haka min ni'imar ma ba ina can gidanmu ba. Ko da bai shiga ana yana yayyankawa ba, mahaifiyar Annabi Musa ta jefa shi a cikin ruwa ya tafi, ai ba za a yi haka ba. To waye sanadin ya zama ma ya zo gidan shi? Fir'auna ya ce to ka daina cewa mun kai mun wani kaza kaza, kai ka jawo. An gane ko? To shikenan sai Fir'auna ya gama jin wannan Annabi Musa, Annabi Musa, amma akwai abin da yake cikin hankalin Fir'auna har yanzu bai faɗe shi ba. To yanzu zai faɗe shi aya ta gaba.
قال فرعون وما رب العالمين.
Ƙala Fir'aunu ya ce to ɗazu na ji ka ce akwai rabbul alamina, wai shi ya aiko ka. Fir'aunu sai ya ce wa ma rabbul alamina, shi rabbul alamina da kake cewa ya aiko ka ma ina nan a ce akwai wani rabbul alamina? To wa ma sai ya sa ma ya yi tambayar wata ke nuna haƙiƙa, da wadda take nuna haƙiƙa abu ko jinsinsa. Shi rabbul alamina naka da ya aiko ka wani jinsi ne shi? Shi a irin na mutane ne ko a na dabbobi ne ko a na wani abu ne? Me haƙiƙanin rabbul alamin da kake magana a kansa? Ban san rabbul alamin ba ni ba, amma kai faɗi rabbul alamin naka, duk jama'a suna jin su. To Annabi Musa wata tambaya ce wadda ba za ta amsu ba fa, wanda Fir'auna ya fitinanne ne ba. Fir'auna ya fa san Allah da gangan yake fa. Eh, kakka ci bai duk bai sani ba, wallahi ya sani. Me yasa da ya zo mutuwa Allah ce amantu billazi amana bihi, ya san da shi mana, ya san shi, ya san shi ba Allah ba ne, ya san kuma akwai Allah. To amma sai yayi wata tambaya wadda ita wannan tambayar Annabi Musa bai da ita. Ma rabbul alamina, me haƙiƙanin Allah? Waye zai faɗi haƙiƙanin Allah? Annabi Musa zai faɗi waye san Allah ba Allah ba? Ai ba wanda ya san haƙiƙanin Allah sai Allah. Shi ko Fir'auna a nan haƙiƙanin Allah yake so a gaya masa, ba sifar ba. Wa ma rabbul alamina. To bari mu ji amsar da Annabi Musa ya bayar.
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Ƙala Annabi Musa ya ce rabbul alamina kake nema? To rabbus samawati wal ardi, ai huwa rabbus samawati wal ardi. Rabbul alamina ba wani ba ne ba, in kana so ka san shi ba a sanin haƙiƙaninsa sai dai me? Sai dai siffofinsa. To bari in gaya maka siffofinsa. Huwa rabbus samawati wal ardi, sama da kafin a haifi ka a haifi uba tana nan, to kaji ubangijinta shine rabbul alamin. Wal ard, ƙasa da kafin a haifi duk waɗannan tana nan, aka zo aka same ta kafin ka fara cewa kai ne Allah. To waye wannan da ka zo ka same ta? To shine rabbul alamin. Wa ma bainahuma, tsakiyar sama iska inda take kadawa akwai ta tun kafin a haifi iyayenka. To in baka san rabbul alamin ba, hadha huwa rabbul alamin in kuntum muqinina. In dai kuna masu iƙani, masu tabbatar da masu hankali, to ga rabbul alamin ku jama'a ku tabbatar da, bai ce in kunta muqinan ba, in kuntum muqinina, da ku da yawan da ya raunanar da hankulan ku ku mutanen Fir'auna, in dai ku muqinai ne, to ga rabbul alamin ga sifarsa yadda take. To mu je.
قال لمن حوله ألا تستمعون.
To Allahu akbar. Wato in kana magana wani lokaci magana da wanda ya san abin da yake yi ko da yaya yake abin, tana da daɗi. To kuma bare a samu wanda ya fi sanin abin da ake yi. Fir'auna haziƙin gaske ne. Kun ga waccan tabbayar da ya jeho yana ɗauka Annabi Musa ba ta inda zai kauce. Annabi Musa ya zo da abin da kuma ba abin nan. To Ya kuke zaton tunda an gaya masa rabbul alamin, rabbus samawati, rabbul ardi wa ma bainahuma, ya kuke zaton shi Fir'auna ta ina zai fita? Shi ma a nan ya fita a wannan amsar da ya qala liman haulahu. Sai Fir'auna ya ce wa wanda suke gewaye da shi, ala tastami'un? A kai ba kwa jin abin da Musa yake faɗa? Ni ina masa tambaya daban, yana bani amsa daban. Kun gane? Ni tambayar haƙiƙanin rabbul alamina nake, yana bani siffa, shi kuma ni ba siffa na tambaye ka ba. Ala tastami'un? Wannan kuwa ya san abin da yake a tambaye ka abu ka ba da wata amsa. Mu je.
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Annabi Musa ya ce ita ce ko amsar, bari in ƙara ma. Rabbul alamina dai da kake nema, rabbukum shine Ubangijinku da kai da jama'arka, wa rabbu aba'ikum al-awwalin. Kafin ku din ma ai akwai iyayenku, akwai kakanninku, akwai kakannin kakanninku. To shi rabbul alamin shi yayi su. Kai wa kai? Eh, kamar ai wannan ta bayo ba, to kai wa kai?
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Kala Fir'auna sai ya ce, ina gaya muku ba kwa jin abin da yake faɗa? Tambaya na nan, amsa na nan. Yace inna rasulakum alladhi ursila ilaykum, haƙiƙa wannan manzon da aka aiko muku, wallahi la majnun, faɗar abin da bai kamata ya faɗa yake ba, bai san abin da yake faɗa ba. In ba haka ba, yaya ake tambaya a ba da amsa ba ta tambaya ba, kuma ka ci gaba da ƙagaya min wata magana daban? To.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Ya ce wannan kake kira hauka? Wannan shine tsantsar hankali, in ji annabin Allah. Bari in gaya, in ƙara gaya maka sifarsa. Rabbul mashriqi, ai rana na fitowa ana ganin ta, to ba ubangijin wannan rana da yake cewa fito ta fito. Wal magaribi, da mafaɗar rana, ba ubangijin da yake cewa koma ki koma. Illahu, sai shi. In kuntum muqinina, in dai ku muqinai ne, kuna taqiluna, in ku dai kuna da hankali, to me yin wannan shine rabbul alamina, ba wannan wanda yake cewa shi rabbul alamina ba. Ku kula da wani abu. Duk abin da Annabi Musa yake kamowa, kamo hakika yake, ba majazi ba. Da ya saki Annabi Musa ya kamo majazi irin na Annabi Ibrahim, to da Fir'auna ya samu makama da zai zaunar da mutanensa wawaye a kanta. Sama bai isa ya ce ni na yi ta ba, yana faɗa su ma za su kalle shi. Ƙasa bai isa ya ce ni na yi ta ba, saboda haƙiƙa ce, ba majazi ba ne. Abin da ke tsakanin sama da ƙasa bai isa ya ce ni na yi shi ba. Haka nan mashiriku, rana bai isa ya ce ai ni ne ubangijin rana nake fito da ita, saboda za su kalle shi sun san kan a haife shi rana na fitowa. To shi kuma waye wannan? Haka faɗuwar ta, duk ba majazi a ciki. Amma Annabi Ibrahim da Namarudu ya tambaye shi cewa waye Allah, sai ce Ubangiji shine mai kashewa da rayawa. Ba sai ce ni ma ana uhuyi wa umitu ba, ai ni ma ina kashewa ina rayawa. Ya kira, aka ce wani ya kashe shi, ya kira wani kuma wannan laifin kisa ya hauka, sai ya ce kai kuma na raya ka tafi. To ai kaga wannan menene shi? Ai majazi ne. Hakikatan ake nufin mai kashewa hakikatan. In ka ga mutum yanzu ya ɗau wuƙa ya yanka wani, waye ya kashe shi? Allah. Eh, shi ne hakika wanda ya kashe shi. Dan an yi yanka inda daidai inda ya yi wannan yankan da mai kisan bai ba, ba a mutu ba. Mutum nawa ne wani abu ya same shi wanda a iya mutuwa, shi wanda ya ce a mutum bai ce a mutu ba, Allah mai kashewa bai kashe ba. Don haka hakikatan mai kashewa Allah ne. Amma shi Namaruzu sai ya ɗau hankalin mutane, sai ya ce ai ni ma dai Allah wannan ne shine Allah taka, ni ma ina iya kashewa ina rayawa, sai ya wannan. To ba ku ga Annabi Ibrahim da ya ga cewa wawa ne shi Namaruzu, ya kama majazi, sai ya ɗauke shi, shi ma sai ya kai shi inda hakika ɗin ba, inda ba majazi, sai ce rabbul mashriqi wal ardi wa ma bainahuma. Shi ba haka ya ce ba ne? Me Annabi Ibrahim ya ce ne?
Inna Allaha ka yati bi shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghribi. Okay, wato kana kashewa kana rayawa, to shikenan. Inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriqi, ranar Allah nan da nake gaya maka shi kullun daga gabas take fitowa ta faɗi yamma. Gobe a fito mana ita daga yamma da Allah ta faɗi gabas. Ta buhi tallazi kafar, shikenan aka ɗi mota. Kaga akwai majazi a nan. In dai za a yin to sai a yi mu gani, to ko ba za a iya ɗin ba, ba zai yi ba, wannan mai yin Allah ne. To kaga dole a haƙura a nan. To shi ma Annabi Musa, shi a nan Annabi Musa duk hujjojin nan da ya ɗauko ba majazi, ba wanda Fir'auna zai ce ni ma ina iya yi. Ya ce rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. To me gaba?
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
Shikenan sai Annabi Musa ya sai Annabi Fir'auna ya ce to dai kurun kus kawai, la in ittakhadta ilahan gari, wallahi idan ka banni a matsayin Allah, ka ki yadda da ni, ni Allah ne, ka riki wani ubangijin ba ni ba, la'aj'alannaka minal masjun, wallahi sai na saka cikin waɗanda suke mazauna kurkuku, ba kai ba fita, ɗaure ka zan yi ka daina wannan. Wai ɓanna ma ke ne ke kaga ai ba maɓannaci ake sa kurkuku ba, a tsare shi ke ya daina ɓanna. To bari mu ji amsar da Annabi Musa zai bashi, sai kuma Allah kai mu gobe. Alhamdulillah.
فاتحة صلاة الفاتحة.
Amin.